Bismillahir Rahmanir Rahim.
An gwamna.
Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma mataimakin kakakin majalisa, masu girma ta jiha, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, masu ba gwamnati shawara, manyan shugabanni da muka tare da su na wannan tafiya a nan, kamar Alhaji Ibrahim Bin Goma da Alhaji Abdullahi Hadiya, ƙungiyoyi na shugabanni a wani keke napep da kuma wasanni na ƙwallon kafa na matasan jihar Sokoto, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah godiya cikin iyawa ta da rahama ta yi ya haɗa ma wannan wuri mai tarihi na filin wasan Giginya don mu gabatar da wannan aiki na alkhairi a ci gaba da wannan abubuwa da gwamnatin jihar Sokoto ke yi na ganin cewa mun ƙara tallafa ma 'yan kasuwa marasa ƙarfi da kuma matasanmu da ke da sha'awa da sha'anin wasanni a wannan jiha tamu. Kamar yadda mai girma kwamishinan lamuran matasa da wasanni ya bayani, an same da wannan shawara na cewa a tallafa ga mutanen da ke yin wannan sana'a ta keke napep don a ga cewa an ƙara samun ingancin wannan sana'a wadda za da muhimmanci ƙwarai da gaske wurin sauƙaƙa sha'anin masarufi da tasrufi da zirga-zirga a cikin wannan jiha tamu, musamman wannan birni na Sokoto. Mun san irin muhimmancin wannan sana'a da yake sha'anin taxi-taxi ya karanta a wannan birni na Sokoto, kuma mun san irin nauyi da wahalhalu da ke cikin wannan yanayi da muka samu kanmu na taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma sha'ani na wannan cuta ta coronavirus, wato cutar a shaƙe a makogoro, wanda muna ganin ta illa ƙwarai da gaske wurin raunana sha'anin kasuwanci na al'ummarmu. Bisa ga wannan shawara muka yi hukuncin cewa a ɗauka kashi na farko masu wannan sana'a 500 su amfana da wannan tallafi, kuma in Allah ya ba za a tsaya nan ba, za a ci gaba a kusan kowane da ke wannan sana'a wannan tallafin ya kai gare shi. Muna kira gare ku wanda su amfana da wannan tallafi, kuma ku tausaya ma bayan Allah masu amfani da wannan sana'a taku, musamman kun san talakawa ne. Abu na farko, wurin kada a tsala kuɗaɗen ake biya ka hana hau keke napep. Abu na biyu, kada ku bari ya amfani da ku wurin ayyukan asha, musamman ayyukan da suka saba ma sha'anin tsaro wanda muke fama da shi a halin yanzu. Ya kamata ku ba gwamnati haɗin kai da jami'an tsaro na idan kuka ɗauki mutum wanda kuke zargi kamar ba babu tabbacin abin da yake ciki, to a sanar da hukuma ko kuma jami'an tsaro da ke kusa. Haka kuma ya fi ƙoƙarin ku na ganin cewa an kiyaye ƙa'idodin tuƙi. Da yawa daga cikin ku ba su bin ƙa'idodin tuƙi kuma ba a tuƙi da kulawa. Yana kira gare ku da kula, kiyaye ƙa'idodi kuma a yi tuƙi da kulawa. Ko wani abin da aka samu a tattali da a yi amfani da shi don ganin cewa sana'unku sun bunƙasa.
Sauran masu sauran sana'o'i, muna nan zuwa gare ku in Allah ya yarda. Matasa masu sha'anin ƙwallon ƙafa, kamar yadda kwamishina ya ambata, mun yi tanadi na jersey-jersey da za a ba wato team guda 200. Ina kira ga matasa wanda ke cikin sha'anin wasanni a ci gaba da ƙoƙari ana ta samun tarbiyya da training, amma kuma kada a yadda karatu na zamani da na addini. Kada wasanni su ɗauki hankalinku ga karatunku wanda shi an zai kai ku ga gobe kiyama, musamman na karatun addini da kuma samun tarbiyya ta gari. Kuma kada wasanni su ɗauki hankalinku ga karatunku na zamani na boko, wanda idan haka aka haɗa uku gaba ɗaya, za ka ga cewa Allah ya da mutum zai samu biyan buƙata. Ga ilimin addini da tarbiyya, ga ilimin zamani na boko, ga kuma tarbiyyar da suwa, wato training. Idan aka haɗa su, sai a ɗan ƙwallo kila in Allah ya da zai dace kuma a dace a samu maimakon kawai ana buga a nan, sai ga kasance ana bugawa a cikin ƙasa har kila a kai ga abin da kuke ce ma international. Muna fatar a mai da hankali matasanmu su kau da kansu daga abubuwa ayyuka na asha, shaye-shayen ƙwayoyi da zaman kashe wando ba abin yi ba ne. Muna ta iyakacin ƙoƙarin mu ganin cewa mun ƙarfafa muku don ganin cewa kun taimaki kanku, kun taimaki al'umma, kun zama na gari. Idan mutum ya zama na gari, to abin da gare zai fara, don shi zai ci moriyar abin karo na farko. Na biyu, iyayen shi musamman in suna da rai za su amfana, za su ga abin da ya yi, abin da ya samu zai taimaka musu. Waɗanda ba su da rai, na akwai tarbiyya ta ƙwarai. Yana daga cikin abin da ake sa ran in mutum ya bari a baya ya kasance sadaka jariya, wato ɗa mai iyayen shi addu'a. To idan mutum bai tarbiyya, ina magana yin addu'a? Babu ita. Saboda iyaye za su yi hasara kenan. Ina kira ga matasa da duk wani mai son ya sa ku hanya da ba ta ƙwarai ba samun tarbiyya, to a guje ta. Shi kira shi da cewa ya kawo ‘ya'ya ku tare. Amma kada ku biye ma duk wani wanda jagora ne na kowane mataki da ke ƙoƙarin sa ku ga hanya ta rashin tarbiyya, amma shi na shi ‘ya'ya na ƙoƙarin kai su makarantun ne na tarbiyyar addini da kuma samun ilimin zaman duniya. Wannan ƙalubale ne wanda kuke fama da shi, kuma kun sani daga cikin irin waɗannan matasan ne ake samun kangararru masu shiga cikin dazuka har suka zama 'yan Boko Haram. Kuma yanzu muna fama da waɗanda a nan cikin dazuka suna yin ta'addanci, ko dai na sata mutane ko kuma na sata shanu da kashin gilla ga mutane, babu ni babu nan. Muna roƙon Allah ya yaye mana waɗannan bala'o'i da waɗannan jarabawoyin, ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin jihohinmu da Najeriya baki ɗaya. Amma matasa, kuna da ƙalubale babba a gaban gare ku. Ba magana ce kawai ta a zauna ana muƙabala, wannan ya fi wani, wannan bai bani ba. Magana ce ta a zo a hito da hanyoyi kamar yadda ambata ɗazu na yaya gwamnati za ta taimaka muku wurin samun sana'o'i masu ɗorewa. Kuma idan aka ba mutum taimako, to ya tsaya tsakanin shi da Allah, ya ga cewa ya amfani da abin nan, ba ya je ya sarrafa shi wata hanya wanda ba zai amfane shi ba, ba zai amfani ɗan uwan shi ko ƙwayen shi da sauran jama'a. Da wannan, madadin gwamnatin jihar Sokoto, ina taya waɗanda su amfana da wannan murna, muna kira gare su da su tabbatar da cewa an yi amfani da waɗannan abubuwan za a bayar ta hanyar da ya dace don amfanin kanku, don amfanin al'umma da kuma samun ci gaba ga al'umma insha Allah. Da wannan nake kira gare mu da mu je tare mu kaddamar da wannan ayyukan alkhairi, kuma Allah ya sa albarka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya Gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.